A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka saba tunatarwa a yau da kullum, a to yau ma tunatarwar mu za ta shafi abin da ya shafi a tsarin rayuwa na kasancewa yau da kullum, musamman mu'amala tsakanin maƙoci da maƙoci. Wannan al'amari ne wanda mutane suna wasa da al'amarin, musamman maƙoci da maƙoci. Allah yake cewa wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakini wal jari zil qurba wal jari junubi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Aka ce jari zil qurba wa jari junubi, maƙotanka na kusa da wanda suke wa na kusa ba. Yana da kyau a kiyaye haƙƙin maƙotaka. In aka ce maƙoci, ba wai wanda kaɗai wanda yake kusa da gidanka shine maƙocinka ba. Wanda za ku shiga mota awa ɗaya biyu, fasinja kenan, a matsayinka na fasinja shi ma fasinja, wannan maƙocinka ne, yana da haƙƙin maƙotaka har ku sauka. Wanda za ku yi aiki da shi a ofis na kwanaki, ko kuma dama kullum kuna aiki a tare da shi a ofis, shi ma wannan maƙocinka ne. Wanda yake a kasuwa, ga shagonka ga nasa, shi ma wannan sunansa maƙoci. Mace da kishiyarta a gida, abokiyar zamanta, ita ma maƙociyarta ce. To wanda shine abin da ake nufi kiyaye haƙƙin maƙotaka. Ya kamata a kiyaye haƙƙin maƙotaka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zala Jibril yusini bil jari hatta wanantu annahu saywarithuhu. Jibril, mala'ika Jibril bai gushe bai neman wasiya da maƙoci har sai da ne zaton cewa maƙoci zai gaji maƙocinsa, saboda koyaushe yana maƙoci, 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 saboda muhimmancin sa a addinin musulunci. To yana da kyau ka yi ƙoƙari duk abin da zai cutar da maƙocinka, ko dai wanda yake kusa da gida, ko kuma wanda kuke aiki da shi, ko kuma wani wanda yake kuna mu'amala da shi, duk abin da zai kai ga ka cutar da shi, to wannan musulunci ya hana. A zauna da maƙota lafiya, a ƙaunaci juna, a dinga son juna, a dinga kula juna, a dinga bibiyar me yake damun maƙoci na yau da kullum. Sai ka samu wani ba ruwansa da maƙocinsa, kullum sai dai ya zo ya fita da sassafe tafiyarsa, da daddare ya dawo, daga shi sai iyalinsa. An taɓa samun irin wannan matsala, mutum ya zo ya mutu, aka samu aka sima ta sai ta mutu ko ɗansa ne, ba ruwansa da kowa. Sai aka samu an yi rasuwa a wannan lokaci. Maƙota suka ce to su fa ba ruwansu su ma, tunda dama ba ruwansu da shi, in ya tashi kullum sai ya fita, in ya dawo baya kula kowa. Suka ce ya sanya zai da wannan gawar, ba wani wanda zai kula masa wannan gawar. Yayi ta kuka, ya ta kuka. Daga ƙarshe dai aka ba mutane haƙuri, aka ce ku zo a taimaka a je a masa wannan sutura wannan mamacin nasa. To da ƙarshe ya zo ya gane kuskuren sai ya gyara. To yana da kyau dai a kula da haƙƙin maƙotaka, saboda halin rayuwa na yau da kullum da kuma bayan rayuwa mata lahira akwai wannan amfani, kuma sai Allah ya tambaye ku a tsakaninku maƙotanku. Da ƙarshe muna fata Allah maɗaukin sarki Allah ya samu dace, Allah ya sa aljanna ce makomanmu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.